Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. A karan farko, ƙasar Saudiya ta yi magana, ta ce ba za ta lamunci ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ƙasar Faransa ba. Ƙasar Saudiya ta bayyana alaƙanta addinin Musulunci da ta'addanci da kuma ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin da ba za ta lamunta ba. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Saudiya ta bayyana cewa Saudiya tana Allah wadai da alaƙanta addinin Musulunci da ta'addanci, sannan kuma tana Allah wadai da zanen ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da masu kan sauran annabawa. Ita ma Jami'ar Al-Azhar ta ƙasar Egypt ta yi Allah wadai da ɓatancin, inda ta ce ana amfani da sunan Musulunci ne don cimma wata manufa ta siyasa. A wasu ƙasashen Larabawa tuni aka fara kiraye-kirayen daina amfani da kayan da aka ƙera a ƙasar Faransa saboda lamarin. Wannan lamari na shugaban ƙasar Faransa ya tunzura musulmin duniya, inda wasu ƙasashe da dama aka fara fitowa zanga-zanga don nuna adawa da wannan shugaba da kuma la'antarsa gami da ƙona hotunansa da tutar ƙasar Faransa. Cikin ƙasashen da aka fara gudanar da wannan zanga-zangan dai har da ƙasar ta Faransa, inda ke da musulmi sama da miliyan 6.
طلع من ثنيات وجب أيها جئت شر.
ارفع ارفعها لفوق يابا. ارفعها لفوق، مالك، ابعد، ابعد، اوعى. نزل الأرض يابا.
خلي واحد
لعنك الله،
لا إله إلا الله.